Saya da date da anguwan wanda ya sayi abun da sunansa, ko haka ne? Sai a bashi receipt. Wannan receipt din shine ake ce masa invoice, an gane? Kuma a cikin form ɗin nan shine last, gashi nan vendor invoice, an gane? Wannan shine. Amma rashin sa shi ba zai hana a baki kuɗin ba, muddin a cikin business plan naki, tunda akwai wajen business plan damun za ki rubuta kwatankwacin abin da ke za ki rubuta a jikin invoice ɗin. Kina so a saya miki abu kaza, miliyan kaza ne da dubu ɗari kaza. Kina so a saya miki kaza, dubu ɗari kaza ne. Idan an yi totalin kuɗin, in miliyan 5 ke saka, sai ya zama daidai da miliyan 5. In miliyan 2 ne ma, ya zama daidai da miliyan 2. To, a gurguje, a ɗan tsetsere, a dafi, a tankaɗe, a rere, a shushure, a mulmule, a gurguje saboda babu lokaci, za mu ɗan yi bayani a taƙaice again. Na farko, mu sani cewa akwai inda aka ce za a saka email, kamar da muka yi bayani wancan lokaci, email address. Email address ɗin nan, kamar da muka yi bayani, idan kin je cafe in baki da shi, kika je zaki yi CSC, kika ce su miki email, za su miki email. Ki ce su miki letter heading, za su yi letter heading. Kuma kafin na je ga inda nake so mu je, akwai wani abun da na ji yana yawo a gari, amma duk na yafe muku saboda ba don ku nake yi ba. Wallahi duk wanda zai take yada wannan maganar, na yafe mata. Kowa yake yada wannan maganar ma, na yafe mishi, saboda mu ba damuwar mu kullum mu zo muna faɗa da ku ba. Kuma idan irin haka ba ta faruwar ɗan adam, abun da yake yi ba don Allah ba ne. Na ce ana yin CSC. Nawa ake yin CSC a cafe? Na 30 da nawa? Mutane bakwai suna iya haɗuwa ko ba sa iyawa? Mutum 10 fa? 15 fa? 20 fa? An ji wannan da kyau? A ina ake zuwa a biya wannan 35,000 ɗin a yi CSC? Na'am. Amma wasu je suna yaɗawa a gari wai 35,000 ɗin nawa ne. Ka ji ƙarya. Don Allah, idan akwai wani ta kawo min kuɗinta 35,000 a nan, ta ce, "Malam, gashi ka je ka min CSC," in ki rufa min asiri, Allah ya isa. Ni ban san ma ina kuke yin CSC ku ba, in ba ma na ba ku wani namba ba. Kuma wani man da na ba ku je ku yi CSC a wajensa, ba dole fa sai kin yi CSC a wajensa ba. In da mun kina da CSC, za ki cika da shi. In anguwarku akwai cafe wajen mai yin CSC, ki je ki yi. Ni ₦5 bani da shi a cikin wannan tafiyan da kuka ganta. A uwa uba, fom da za ku cika wannan abun, ban yi photocopy na baku shi kyauta ba? Na'am. A hakan fa akwai wanda za su kira ka su ce maka, "Malam, a bar shi kawai, Allah ya sa mu yi don Allah." Amma ba ma jin daɗin irin abubuwan da wasu suke zuwa su yaɗa, ko da za mu yafe muku. Wannan cin mutunci ne, wannan zarafi ne, wannan shi zai sa nan gaba in ka samu irin wannan abun, in don ta ku ne, in don ta wasu ne suke maganan, ba za ka tuna da mutane ba. Idan akwai wanda ta bani ₦5 cikin wannan program inda ake, in ta rufa min asiri, Allah ya isa tsakanina da ita. Amma wasu sun je suna ta faɗa a cikin gari, har shago na aka zo aka same ni, saboda wata idanuwanta a tsefe ke gashin idonta, ta zo har shago tana giya min wai gashi gashi gashi, abin da ake faɗa da gaske ne. Wannan dalilin yasa na ce muku ko fom ɗin ku kar ku kawo min shago. Haka ne? Haka ne. Mu dinga jin tsoron Allah. Bai dacewa muna ƙoƙari mu ga hanyar da za mu rufa muku asiri, amma ku hanyar da za ku tona mana asiri kullum shi kuke yi. Allah ba zai bar ku ba wallahi. Ko da na yafe miki, in dai haka ne halinki, wallahi Allah ba zai bar ki ba. Qur'ani ba abun wasa ba ne. Duk wanda yake so ya walakanta mahaddacin Qur'ani, tamkar ya ce zai walakanta Allah ne da manzonsa. Mu ɗinnan wakilan Allah ne, wakilan manzon Allah ne. Ba kuma mu rasa sana'an yi ba ne yasa ko ga mun zo mun tsaya a gaban ku muna cewa ga yanda za ku yi ku samu kuɗi. Jiya a nan wajen, hatta addu'ar da za ka yi kuɗi, sanda na faɗa hanyar da za ka bi ka yi kuɗi, ɗan uwa, amini, uba a gare mu, baban mana ya mana bayani, hatta business plan da yadda ka samo kuɗi, in baka sai na za ka yi a tsara ka yi kuɗi ba, ka samu irinsu sun yi karatu a kai. Ni ina da ko gani daga cikin shawarin shi baban Maryam da Mala Albani, Ya sa na tsaya akan harkan kasuwanci na, kuma Allah ya sanya masa albarka. Baran san.